القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai da abubuwan da suke tsakaninsu, kuma mamallakinsu gaba ɗaya, wadda yake zartar da hukuncinsa bisa tsarin da yake so, yake kuma aiwatar da ayyukansa bisa yadda yake ganin dama, wadda kuma ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci bani Adam, ya ɗora su akan wannan ƙasa, ya zamanto su ne mamaya ƙasa, ya kuma umarce su da kaɗaita shi da bauta subhanahu wa ta'ala. Da dalilin halittan mutane da dalilin ɗora su a doron ƙasa ba komai ba ne illa don su kaɗaita Allah da bauta, su tabbatar da tauhidi, su tabbatar da babu wani abun bautawa subhanahu wa ta'ala sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da bai halicci jinsin aljani ko mutum ba sai kaɗai don su bauta masa. Sannan maganan fafutukan neman arziki ba shi ne manufar Allah wajen halittan jinsin bani Adam ko kuma jinsin aljanu ba. A Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bai buƙatan wani arziki daga wani, ko mutum ne shi ko aljani. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala bai buƙatan wani abu na ciyarwa daga wani, ko mutum ko aljani. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bani Adam ne don su bauta masa shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Wannan ke nuna mana cewa tauhidi shine babban ginshiƙin ƙashin bayan rayuwar addinin Musulunci. Babu dama a rayu ba tare da kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala ba a ce kuma ana addini.
Sannan kuma babu wani abu da yake da matuƙar ƙarfi wadda yake fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye, yake kuma sa Allah ya ƙi gafartawa ga duk wanda ya mutu yana yi matuƙar bai tuba ba, irin shirka da haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani cikin bauta. Daga mafi girman al'amari da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala shine tauhidi. Mafi girman al'amari da hani daga Allah subhanahu wa ta'ala shine shirka. Shi yasa ma farkon umarni cikin Alƙur'ani in ka fara karanta shi, abinda za ka fara gani shine umarni da tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine farkon umarni cikin Alƙur'ani da ka faro karatu daga farkon Alƙur'ani. Sannan mafi girman hani da Allah ya hana na farko a cikin Alƙur'ani shine hani ga shirka. Allah subhanahu wata'ala ya ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wato ababen tarayya da shi cikin bauta, alhali kuna sanin cewa shi kaɗai ya dace a bauta masa. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu ne don bauta masa shi kaɗai. Wannan kuma bauta masa shi kaɗai kuma ba zai yiwu ba sai an fahimce shi, an san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana faruwa ne ta hanyar komawa ga maganganunsa da kuma maganganun manzanninsa ko manzonsa afdalul khalq khatamun nabiyyin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana komawa ga maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wajabcin haka a duk lokacin da ake neman maslaha ta rayuwa ta duniya ko ta lahira. Alƙur'ani mai girma shine maganar Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya zama wajibi a koma gare shi. Lura da haka ya zamanto wannan fili shine filin da yake bayani kan alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau. Saboda haka sunan wannan fili ne alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau. Wannan ya zama shine sunan wannan shiri ko kuma sunan wannan fili, saboda fili ne wanda zai duba zuwa ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala insha Allahu ta'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda suke magana akan alaƙar al'ummar musulmai ko kuma suke magana akan yadda al'ummar musulmai kamata su rayu da ma dukkan al'umma baki ɗaya har waɗanda ba musulmai ba, yadda ya kamata su rayu su kuma yi amfani da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wajen wa'azantuwa da faɗaka da kuma koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan al'ummar musulmai suka riƙe Alƙur'ani sun tsira rayuwarsu da duniya da lahira. Idan al'umma suka saki Alƙur'ani sun ɓata rayuwarsu ta duniya da lahira. Alƙur'ani kuma ba a iya riƙe shi a yi koyi da shi sai an yi tadabburi cikin abun da yake faɗa. Shi sama Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wannan Alƙur'ani littafi ne anzalnahu ilayka, muka saukar da shi zuwa gare ka. Mubarakun littafi ne wanda yake cike da albarka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun saukar da shi ne zuwa gare ka saboda in ka karanta musu liyadabbaru ayatihi, domin su yi tadabburi cikin ayoyin Alƙur'ani ɗin, ma'ana su zurfafa tunani da ɗaukar izina cikin abun da Alƙur'ani ke faɗi ta hanyar bayyana abun da ya aikata wa na farko lokacin da suka yi biyayya da kuma ya aikata da wa'yansu na farko waɗanda suka bijire. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wannan Alƙur'ani ɗin Allah ya saukar da shi ne don ma'abuta zurfin basira da tunani da hankali su zamanto sun yi wa'azantu da Alƙur'ani, sannan sun fahimci mai Alƙur'ani yake faɗi.
Lura da wannan ya zama wajibi musamman a yau lokacin da rayuwarmu ta taɓarɓare mafi yawan sha'ani a dukkan duniyan musulmai. Idan kana dubawa ko kana saurarawa, za ka ji ta ko ta ina akwai wani irin yanayi mai ban tsoro, da yanayi mai tada hankali, da yanayi mai rikici, da yanayi mai wato barazana wadda al'ummar musulmai mafi yawa suke ciki. To me ya kawo wannan bayan al'ummar musulmai su ne ummatul Qur'an, al'ummar Alƙur'ani? Idan wannan shine takenmu, ummatul Qur'an, al'umman Alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu da Alƙur'ani, ya aiko musu da afdalul khalq, ashja'un nas, atqan nas billah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya zaɓi wannan manzo ya aiko shi zuwa gare mu. To me ya faru ne a yau al'ummar musulmai waɗanda suke da wannan littafi a hannunsu suka shiga wani irin ɗimuwa ta rayuwa? Kuma me ya faru ne a yau al'ummar musulmai waɗanda suke da Alƙur'ani a hannunsu suka shiga wani irin tashin hankali a rayuwa? Al'ummar musulmai, muna da buƙatan komawa ga Allah, mu samu kyakkyawan alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karanta littafinsa da fahimtar littafi ɗin da aiki da umarnin da yake ciki da kuma hannuwa da abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a cikin wannan littafi. Haka zamanto wajibi a kanmu mu samu filaye ko kuma faɗakarwa ko nusarwa ga 'yan uwanmu musulmai, ga kanmu farko, sannan ga 'yan uwanmu musulmai, domin mu koma ga Alƙur'ani. Ƙauracewa Alƙur'ani yana iya sa a samu matsaloli a rayuwa ta duniya, hakanan kuma matsaloli a rayuwa ta lahira. Haka zama wajibi mu faɗakar da kanmu da kanmu, sannan mu koma ga Alƙur'ani don mu samu tsira. Haka ya zamanto an tanadar da irin misalin wa'innan filaye waɗanda ko kuma shirye-shirye waɗanda suke da tunatarwa ko kuma suka himmatu wajen tunatar da juna, tunatar da kai, tunatar da juna game da alaƙar al'ummar musulmai da shi Alƙur'ani mai girma, musamman a rayuwarmu ta yau. Cikin wannan za mu ga yaya mutanen farko suka rayu da Alƙur'ani, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan ya saukar da Alƙur'ani ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, manzo ya karantar da su, yaya suka rayu da Alƙur'ani, yaya alaƙarsu take da Alƙur'ani, yaya suke ɗaukan hani daga Alƙur'ani, kuma yaya suke ɗaukan umarni daga Alƙur'ani, yaya ma suka riƙe Alƙur'ani ɗin wajen karanta shi da fahimtarsa da aiki da shi. Annabi sa Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa walan yasluha amru akhiri hadhihi al-umma illa bima salaha biha awwaluha. Al'amarin ƙarshen wannan al'umma ɗin ba zai gyaru yayi daidai ba. Babu wani abu da zai iya gyara ƙarshen al'amarin wannan al'umma ɗin yayi kyau yayi daidai sai abun da na farko suka gyaru da shi, ko kuma abun da ya gyara na farko. Abun da ya gyara na farko shine kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani mai girma da kuma riƙo da shi. Idan muna so mu na ƙarshe mu ma mu zamanto mun gyaru, to sai mun samu kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani mai girma, kuma mun yi koyi da abun da ya umarni, mun kuma hannu daga abun da ya hana. A nan a daidai wannan lokaci da yawa watakila mutum zai tunanin to ma menene Alƙur'ani, me ake nufi in an ce Alƙur'ani, me ake nufi da shi? Wani yana ganin littafin Alƙur'ani ana ce masa littafin Allah ne, amma me ake nufi da faɗin haka shi bai fahimta ba watakila. Saboda haka ashe a nan ya kamata mu yi ta'arifin menene ma Alƙur'ani kamar yadda malamai suka bayyana. Malamai sun bayyana menene kalman da ake cewa Alƙur'ani. Alƙur'ani nan da ake faɗa sun fassara ma'ananta Domin luga ce, yare ne na Larabci, kalma ce ta Larabci. Haka suka fassara ma'ananta a Larabci abin da take nufi, sannan kuma da ma'ananta a shar'ance. Duk lokacin da ka ji an ce Alƙur'ani, me ake nufi? Malamai sun yi bayani. Saboda haka idan aka duba littattafan ulumul Qur'an, sun yi bayani akan irin wa'innan abubuwa, musamman ga ma'anan Alƙur'ani mai girma. Annabi sallallahu alaihi a malamai sun yi bayani, Alƙur'an wato kalma ce wacce take an ɗauko ta in a Larabci ne min maddati qara'a ya qara'u qira'atan, masdaruhu qira'a, ko kuma Alƙur'an a bisa ma'aunin arrujuhan ko al-ghufran. Madda ce wacce take an ɗauko daga kalmar ƙara'a, sannan ya ƙara'u sai aka ce ƙira'atan, ya karanta, yana karantawa, karatu. Ma'ana in an ce Alƙur'an, duka wani abu ne wanda yake magana cikin kewayen wani abun karantawa a kuma yi aiki da shi. Haka shi yasa Alƙur'an shay'un maqru, wani abu ne wanda yake na karantawa ko kuma ake karanta shi. Amma wani alugace kenan. Misali kuma ana auna shi in an koma babin masana Larabci masu auna kalma su ce wannan kalman ma'auninta kaza, to wasu malamai suna faɗin cewa ana auna shi akan arrujuhan ko al-ghufran ya alquran. Wani sai akan share hamzansa a yi badalinta, maimakon a ce alquran sai a ce quran, alquran, a ce alquran ko a ce alquran. Duka wannan ya tabbata a nassin ƙira'an Alƙur'ani mai girma. Misali Alƙur'an dukkan jumhur sun karanto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa tsari na Alƙur'an, wato da tabbatar da hamza ɗin kamar yadda aka karanta Alƙur'an da shafe hamza ɗin a bisa ƙira'a wadda ƙira'an Ibn Kathir, wa naqlu qur'anin wal qur'ani dawa'una, kamar yadda Imam Shatibi yake faɗi rahimahullahu ta'ala. Don haka akwai Qur'an, akwai Qur'an. Insha Allah ta'ala a taƙaice bayan hutu da za a yi ko kuma ɗan shaƙatawa na wani ɗan lokaci kaɗan, za mu dawo kuma mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. A nan za mu dakata zuwa wani ɗan mintuna kaɗan insha Allah ta'ala. Masu sauraron mu sai su sake kula da wannan abu nan. Wallahu ta'ala a'lam.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu daman dawowa cikin wannan shiri wadda shine alaƙan musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwar mu ta yau. Muna bayani akan Alƙur'ani a luggace, wato ma'ana a ma'anar Larabci kamar yadda malamai suka fassara. Don haka idan aka duba ƙarin bayani za ga kamar irin su littafin Ibn Manzur shine Lisanul Arab, za a ga menene wannan kalma take nufi a lugar Larabci, wadda ba sai mun tsawaita magana a kanta ba, ma'ana a lugar Larabci, saboda muna bayani ne cikin takaitattun lokaci. Sannan kuma wannan bayani ne wanda ya shafi kusan a kowa da kowa, akwai ƙananan almajirai kamar mu da kuma ma makamantan haka. Saboda haka wanda yake son zurfafawa yana iya komawa zuwa ga littattafan luga da ƙamus Waɗanda suka fassara kalmomi na Larabci, musamman yan kuma Lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi rahimahullahu ta'ala, insha Allah ta'ala za a ga ƙarin bayani cikin haka, ko kuma in littattafan tafsiri ne aka duba tafsirin Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala, ma'ana Al-Bahrul Muhit, za a ga ya fassara, ko da yake shi ma nakali duka dai in an duba za a gani insha Allah ta'ala fassarar ma'anan Alkur'ani a Larabci. Amma a shar'ance malamai sun fassara Alkur'ani kuma sun faɗi ma'anansa, sun kuma bayyana menene Alkur'ani yake nufi. Shine suke cewa Alkur'an huwa kalamullahi ko kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilafzihi wa ma'anahu almanqulu ilaina bitawatur almuta'abbadu bitilawatihi almabdu'u bi surati al-Fatiha wal makhtumu bi surati nas. Wannan wasu malamai haka suka fassara ko suka faɗi ma'anan Alƙur'ani shar'an. Wasu malamai sun yi ƙare-ƙaren wasu abubuwa na sifofi waɗanda suke keɓe Alƙur'ani daga wani abun da ba shi ba, ko kuma daga sauran wasu littattafai, ko da kuwa littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa wasu annabawa ne kafin saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce in kana so ka san menene Alƙur'ani, ce kalamu huwa kalamullahi ta'ala, shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala ko littafin Allah maɗaukaki wadda almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda aka saukar da shi ko wanda Allah ya saukar da shi ko kuma wanda yake sauƙaƙe a bisa khatamun nabiyyin shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa. Wanda ke nuna duk wani littafi da Allah ya saukar amma ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan ba Alƙur'ani ba ne. Sannan duk wani maganar Allah subhanahu wa ta'ala yana iya shiga da aka ce huwa kalamullah, amma da aka ce almunazzalu ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wannan sai zamanto duk wani littafi ya fita in banda Alqur'ani. Amma al-ahadithul qudusiyya, hadithan qudusi, wa'innan su ma dukansu maganan Allah ne subhanahu wataala, dukansu kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka saukar da su. To ha yanzu suna nan. Idan aka ce Alƙur'an littafi ne almunazzal huwa kalamullah, maganan Allah, almunazzal ala khatami anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wanda aka saukar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce bi lafzihi wa ma'anahu, da lafazinsa, talaffaza Allah subhanahu wa ta'ala bil Qur'an. Sannan Alƙur'ani yana cike da ma'ana, ma'anan alfazul Qur'an, Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗin cike da ma'ani, wato ma'aniha, wato dukkan lafuzan Alƙur'ani da Allah ya lafazi da su suna ɗauke da ma'anoni waɗanda ma'abuta sani suka san su. Don haka Alƙur'ani maganar Allah ce subhanahu wata'ala, ba kuma halittan Allah kamar yadda sashin mutane suka tafi ba. Sashin mutane kamar a Mu'tazilawa da makamantansu sun tafi kan cewa Alƙur'an khalqullah. A'a, Alƙur'ani kalamullah ne, domin Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da sifa ta magana, kamar yadda ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam magana. Wanda ke nuna Alƙur'ani maganar Allah ce, domin maganar Allah sifa ce ta Allah, sifatullahi kuma kulluha sifatu kalamin wa sifatu kamalin, sifofi ne na cika, sannan kuma sifa ce azliya abadiya, tun da can tana nan ba ta da farko, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da farko, sannan ilal abadi babu ƙarshe.
Domin Allah subhanahu wataala ya tabbatar huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah tabaraka wa ta'ala shine al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. To wannan ke nuna sifar Allah ce. In aka ce alquran khalqullah, ba a ce sifar Allah ba. In aka ce alqur'ani halittan Allah ne, to ma'ana dukkan halittan Allah akwai lokacin da za a zamanto babu su, duk wani halittan Allah zai kare. To in ka ce halittan Allah ne alqur'ani, in ya kare sifar Allah ta kare kenan. Alhali Allah kuma mausufun ne bi sifatil kamal la naqasa fiha. Saboda haka an samu karewa daga sifar Allah a bisa fassaran cewa alqur'ani khalqullah. Domin Allah ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Da haka ya zamanto alqur'ani sifar Allah ce, domin abunan maganar Allah ce, maganar Allah kuma sifar Allah ce, sifar Allah kuma tana nan azaliyatan abadiyatan, tun da tana nan ilal abadi kuma tana nan. Ko komai ya kare, Allah subhanahu wata'ala yana nan cike da sifofinsa na kama. Saboda haka wannan a taƙaice insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wallahu ta'ala alam. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر.